Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu ki dage ba. Sannu.
Allah.
In samu rubutu. Bari. Bari ka wanke rubutu.
Ina kayan nan da nake gaya miki na sto. Ai Allah ne ya kiyaye min asara.
Kai.
Ai wani kwastoma na da ya zo wallahi ya sai dila biyar. Yana fita wajen gari kwastam suka kama shi.
Hai. Allah ya taimake ka.
A Allah ya taimake ni. Bugo min waya yana neman yi min kuka. Ni ko daɗi ya kashe na ce yanzu da shi kenan ni asa na ce ya ka ɗaukar dara.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Shigo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ashe kana ciki?
Ina nan wallahi.
Yawa barka da Yawa barka da.
Ya. Ah, barka.
Sannu ka dai.
Ai, bismillah.
Zo zo ke zauna.
Kai.
To,
Sannun ku ina yini? Sannun ku sannun ku.
Lafiya lau.
Gajiya. Ba gajiya. Ya hanya.
sannu dai. To, ai kun zai ki ɗan ba mu dama za mu ɗan tattauna.
Me ka ce?
Wai ku mutane me yasa kuke irin wannan magana ne? To ai ya ma za ka ce hajjiya ta tashi daga inda take? To ai zaman da hajjiyar da take yi a nan shine zaman nawa.
Sa'adu.
Kaga malam ka faɗi kawai abin da ya kaka.
To, haka ne. Sa'adu, ba wani abu ne ya kawo ni ba. Illa zuwa ne saboda wannan alkhairi da Allah ya ba mu. To ka san ne da rayuwa take. Ga sunan nan ya matso kuma ga harkar abincin ma kansa wanda za a ci a gidan ba. To kuma ga taro za a yi. To sai na ce to bari in zaburo in zo wurin ka dan samu naka gudunmawar dan a samu a fita kunya.
Wai ku dan Allah dan annabi mutane me yasa kuke ɗebo kanku abin da ba za ku iya ba? Haba. Kawai ka ɗauki rayuwa ka ƙaƙaba a kanka ina kai ina cewa wani za ka yi taron biki. Kana fama da kanka dan Allah dan annabi ina cewa kai ma za ka wani tara jama'a ce za a wani suna. Haba. Gaskiya to ni ba abin da zan maka gaskiya in gaya maka.
Don Allah don Annabi ku taimaka mana. Taimakon ne ya kawo mu.
Sa'adu, kar ka manta uwar mu ɗaya uban mu. Amma wannan al'amari ya same ni har in zo in gaya maka ka dinga gayan wannan magana.
To shi kenan dan uwar mu ɗan uban mu ɗaya shi kenan duk wani abubuwa naka da ni aka yi haihuwa?
Ji mana, kan tufa ya daina ganin yana da ƙarfi. Kai samun ruwa ke ɗewa ruwa. Ya kamata mutum ya gane.
Wai na ce Sa'adu.
Na?
Yanzu ƙanina ya zo baka nan. Amma a cikin kuɗin na ɗauki 20,000 saboda ya ce lalle lalle son ganin ki yake. Shi na ɗau 20,000 na bashi na ce irin ya tafi ya hau mota in ya so.
A haba, ya zaki min haka? To me amfanin ajiye 100,000 da nai? Ai da sai ki ɗauka ga baki ɗaya ki bashi.
Ko?
Yi mana.
Ai.
Ƙwarai.
A yanzu ba matsala idan an ce da an jima sai in bashi ragowar 80,000.
Eh? A haba. Kin san na alƙawarin fa cewa saboda yaron mai hazaƙa ne. Shi yasa ni nake so ban taimaka mai ta kowane hali. Ina son mutum mai dogaro da kansa.
Yanzu dai idan ya zo a ɗauki ragowar dubu tamanin bashi ko?
Ki bashi 80 ɗin. Ki bashi 80 ɗin ba wani abu.
Haka da gaske ƙara son ka dare ce.
Yaushe ya ce zai dawo? Ba zan ina nan insha Allah.
Yawwa to ai haka.
So if there is possibility. Singapore ne? Ina ganin akwai buƙatar tura shi saboda ya tare mun can. Kin san matsalar yanzu communication ɗin abubuwan sukan ɗan zama.
Ni wai Sa'adu, me yasa mutane kullum ƙwaƙwalwarsu a doɗe take?
Ni da zarar an ga mutum yana da arziki, yana da wadata, komai yana samun shi cikin buƙata da kwanciyar hankali. To kowa ya ɗebo bolarsa, yana da wadata, komai yana samun shi cikin buƙata da kwanciyar hankali. To kowa ya ɗebo bolarsa da matsalarsa da wani masifar da yake ciki sai zai ɗora wa mata.
Ai a barka mata ba wani abu ne illa mutuwar zuciya. Allah ya raba mu da mutuwar zuciya.
Na dai ga alama, to fa kace na maka cin fuska. Wannan ɗan uwan naka kalli yadda yake fama da riga.
A ba wani ke kake bari ni na ma a ce isan na shi ne dan uwana ma. Wallahi tallahi.
To kaga matar ni duk wani a hargitse ta ɗauko jinjiri da ka san irin matar da ta shekara 1000 ba a kai mata abinci gidanta ta ci ba.
Ai gulmaci.
Ai,
Ɗauko ya operation ɗin nan da Allah.
Ai,
Dan Allah, dan Annabi Abba, ka daina damuwa. Ba ka daina sa kanka halin cikin wani halin da za mu shiga yanayi mu kanmu. Damuwarka tana iya sawa da cutarka. Mu kanmu kai ta bi ta dame mu. Dan Allah Abba, ka bar mu Allah komai, ka daina damuwa.
to, Rabi'u, wato ina cikin wani hali da duk tunanin mai tunani zai ƙure irin yanayin da nake ciki. Yanzu ka ga babu irin azabar da baiwa Allah ta sha wurin haihuwar nan. Ba ni da amini da zan yi mata kuka. Hasali ma dai abincin da za a ci a gidan nan babu na yanzu yanzun nan, balantana na dindindin. Ba a maganar ya za a yi hakika ko ya za a yi a sake mata zani ko ƙwaya ɗaya ne, babu. To wanda za ta yi jego babu zanin da za ta ɗaura, abincin da za ta ci babu, ɗan naman da za ta sa a bakinta babu, abin da za a yanka na hakika babu.
Abba, Abba, ka fa tuna cewa kullum muka gama sallah, muka idar da sallah, kana yi mana nasiha akan Allah da manzonsa da tauhidi, duk kana faɗakar da mu. Allah da ya ba da wannan haihuwa shi zai yassare in Allah ya so ya yarda a samu abin da za a yanka ma Allah rago. Dan Allah Abba, ka daina damuwa dan Allah.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Allah ya yi ya san halin da muke ciki. Kuma ba mafita sai da ɗaure shi. Allah ya maka albarka. Shekara biyu na gode. Allah ya maka albarka.
Ya kamata ki fahimce ni. Wallahi ni ba ni da wata budurwa a garin nan sai ke kaɗai nake so. Kin gane? Duk abin nan da nake saboda ke kaɗai nake iya ganin zan sadaukar da rayuwata a kanki. Ki ba ni haɗin kai.
‘Yan matan kuma da aka bar labarin cewa kana soyayya da su kuma fa. Kuma suka claim kana son su ma suna son ka kana soyayya da su. Ba na son yaudara, ka gane? Ba na son yaudara.
A'a, a'a, haɓa Ruma, haɓa Ruma. Waye zai dinga zuwa na kawo miki irin wannan gulma? Sai ka ce ba wayayya ba, sai ka ce biki karatu ba. Wallahi duk ƙarya ne. Ba zan ce miki bani da 'yan mata ba, amma duk su suke kawo kansu. Duk taron kwana da hama ne, taron yuyu ne. Kuma kin san ni ba zan tsaya na kula su ba dan ba ajina ba ne. Ke ɗin nan ke na gani daidai da ni daidai ajina. Wallahi baƙin ciki suke soyayyar mu. Ki daure ki bani haɗin kai. Za ki ji daɗi, za ki tabbatar da abin da.
To shi kenan, za ka bani wasu lokuta, ka gane, in tunani, dan yanzu ba zan iya faɗa ko ina son ka ko ba na son ka ba, ka gane?
Na ji, na amince. In dai har za ki tsaya ki duba tsakani da Allah ki tabbatar abin da na faɗa. Kuma na tabbatar miki da cewa idan har kika bani haɗin kai Ruma, za ki tabbatar da cewa Ruma ta Uzaifa ce. Kuma Uzaifa baya maganar banza. Wallahi sai kin shana a garin nan. Za ki tabbatar da cewa sai kin kiyar sa'a. Na gode. Ina ganin akwai ɗan wasu damar sai da nemi miki a mota. Sai ki ɗan daure ki ɗan taka mu je tare ma dan ƴan gulma da hasada su gan mu tare su fara haɗiyar zuciya. Ki ɗaya wasu ki shigo da su cikin gida ko?
Zan tura mai gadi.
Ya zo karɓi kayan hannunka, amma ni ba zan iya zuwa ba.
To ba matsala, ai duk cikin ikon ki ne a ce ma na samu martaba kin aiko mai gadin gidan ku guri na, ai zan ji daɗi. Ba matsala, zan ba shi ya kawo. To bari ɗan zai an ga tafiyar gimbiyar tawa.
Kuma ba kuma za ka iya tafiya. Ba kuma ka tafi.
Ok, kin fi son ki ga na tafi lafiya kenan ko? To shi kenan, ranki shi daɗe, sai na zo kenan. A gaida mutum gida.
Kai. A ina ka kwana yau?
Ha?
A ina ka kwana?
A bikin abokina a ne, shi ne sai ya kama ni sai na kwana a can.
Biki? Ni kake wa wani magana wani bikin aboki? Wato kana ganin an ɗauki dukiya an ɗora ka a kai. Shikenan an baka nasi. Sai ka tattaro abokan banza 'yan iska kawai shikenan ku zo ga ubanka mai arziki ko?
A angwancin ne ya zama dole sai na
Wancan banza. Yanzu haka kai matsayin da ba za ka kwana a gida ba? To wannan da kai kayi na ƙarshe. Duk lokacin da na zo rufe ƙofa ba ka cikin gidan nan da safe kar ka zo ba. Ka ji ai?
Malam, tun shekaran jiya na gaya maka masara babu, ta ƙare. Yau dai babu komai a gidan nan sai tsaki. Sai dai in tura a siyo mana 'yar yakuwa in mana fate.
Gaji, gaji, duk abin da za ki na rufin asiri. Kin gani nan? To ba abin da zan iya ce miki wanda baki san shi ba. Kawai Allah ya kawo.
To shi kenan.
Alaikum salam. Rabi, dan matso mana.
Rabi.
Ai wasanni.
Na yi
Lafiya lau, na gajiya.
Ayin lafiya.
Lafiya lau.
Ina ka shiga ne ina ta cigiyar ka?
Wallahi abba, ina can wurin wani amini na ne.
To,
Shekaran jiya a nan bakin hanya inda nake sare ice.
eh,
Shi ne yake ya tambaye ni, ya zo ya sayi ice wurina, bayan na gama ɗora masa a mota ya biya ni. Shi ne yake tambaya ta, ka yi karatu kuwa? Na ce masa ina yi karatu. Shi ne yake cewa me ya burge ka a wannan sana'ar kake yi? Sai na ce masa wallahi kawai ni dai babu abin yi ne kuma na gama karatu sana'ar kake yi. Sai na ce masa wallahi kawai ni dai babu abin yi ne kuma na gama karatu na ban samu aiki ba har yanzu. Shi ne yake tambaya ta, ce min to zai samu min aiki insha Allah in je in kawo takarduna. Sai na ce masa to. Shi ne ma har ya min kyauta na ce bari in kawo maka, ya bani kuɗi ni ma.
Allah sarki.
Shi ne na ce bari in kwantar muku da wannan sai na ce ga.
Rabi, shi yasa na ganka tar. Ka ce kai ka samu waraka.
Wallahi ka ya ce ma in kwantar da hankali na, in Allah ya so zai samu man aiki.
Allah sarki, Allah yarda, Allah yarda. Kai, Allah ya bar kowa da mai ƙaunarsa. Allah sarki.
To, Rabi'u, abin da zan ce Allah ya saka da alkhairi. Shi kuma wannan aboki naka, to ka ɗebi takardun makaranta ka bashi, ko yaya Allah ya yi daidai ne. Amma dai abin da nake nuna maka ka kiyaye ka gane waye kai, daga ina kake, ina za ka. Ba kowa kowa ba ne, kai ba kowan kowa bai dillalin kashi. Mu ne dai muka haife ka ka gama matsayin. Kuma in ka samun duniya ko tunanin ka samu abin duniya ya ruɗe ka. Ni abin da na riƙe ka san wani abu.
Gaskiya ne.
To suna ina.
Babu.
Gaskiya da riƙon amana shi za ka sa a gaba. Amma wannan abu da zai yi Allah ya taimaka. Allah ya rufe asiri. Kuma Allah ya maka albarka. Yawwa, kuma tunda za ka shiga kai gaskiya. Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka. To, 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 madalla, sai ka
Zan je muna tare da wani.
Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
madalla, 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 madalla.
Yawwa.
Yawwa sannu. Kin gani ko? Garaje kika yi. Ga masara to.
Wallahi ga masara ta zo.
Da masara, ke tuwo da miya.
Wallahi tallahi.
To bari in duk dabarar da zaki ki bi ban
Ji na? Abin da nake so ka gane, mu fa mu ne muka haife ka ba kai ka haife mu ba. Kuma babu wani lallaba ka da zani dan babu dalili. Mun haife ka, mun yi tarbiyyar ka, mun ciyar da kai, mun shayar da kai, mun ilmantar da kai, kuma mu zo muna lallaba ka.
Ji da kunne na yanzu har ido na ya fara gani. Na yadda tabbas baka da mutunci. To abin da nake so da kai, ka gaya ni, Allah ya kiyaye hatsarin rayuwa lokacin da zaka rasa mai faɗa maka, a lokacin da zaka yi da na sani wanda ba ta da amfani.
Uzaifa, Uzaifa ka shiga hankalinka. Uzaifa ka tuna fa mu ne iyayenka. In baka ji magana ba maganar wa za ka ji? Eh? Ka shi kai shi kenan, komai ka sa a gaban ka shi kenan, ka dinga iskanci kenan iri iri Uzaifa. Wallahi tallahi ka kiyaye duniya. Ka kiyaye bakin mu. Ka kiyaye bakin mu, muka maka baki za ka lalace. Ka jin gaya maka. Kuma zan gaya maka gaskiya, ƙarya fure take ba ta yaya.
Da kike cewa wani ƙarya fure take ba ta yaya. Shegiya yanzu furen ma ba ta yi.
A to.
Ba inda za ka. A nan ma yanzu an yi daidai ma a daddafa ake tafiya bare a gidan. Tashi ka ba mutane waje.
Na tafi shi. Sai sun da kai kamar wani mutumin arziki.
Eh,
Sai ya fita ya je dinga shuka lalata a waje. Wani yaron nan ya za a yi shi?
abin da za a yi da shi kawai ni ba za a yi. Idan bai ji wannan faɗa. Tattara yadda ake zubar da shara a bola kawai. Dama ku mata ku ne masu wulaƙanci. Ki yadda cewa ma kurin ba ɗanki ba ne ba ma so tun da ya ɗauka ya ɗauka. Zama zauna a nan gidan.
Ba yana gidan ba zai tafi ko ina ba ai.
A ba zai zauna a nan gidan ba.
A.
Haba, haba, wannan wani irin rayuwa ce, wani irin rayuwa ce. Ni na ɗauki yadda nake son ka. Kowa ya san ina son ka. Ka yi tafiyan ka kwata-kwata baka da lokaci na, baka da wani abu a kaina. Kana can kana rayuwarka ga mata nan kana ganin su, to in baka suna ka gaya min sai in sami mai suna. Ni ma ina da samari duka nake barin su na tsaya na ɗau alƙawari saboda ni na iya riƙe alƙawari. Waya wannan ba za ka iya bugo min ka ce ka bugo min waya mu gaisa ba, balantana ka min tas kana can idan ka ya rufe ka manta da ni sai yanzu. Ai sai ka koma gida.
Ke duk na san abin da yake tunani, na san duk abin da ya sake wani surutu. Kada ki yi tunani wai ko dan na tafi ƙasar waje shikenan na ga jajayen mata na manta da ke, a'a. Kuma wayar nan da kike gani wai abubuwa ne suke min wato yawa. Lokacin da ya kamata in bugo wayar lokacin ke kina bacci. Lokacin da na tashi kuma nake aiki ya kamata in abin nan ke kuma lokacin ni kuma ina bacci. Kin gane? Saboda yanayin lokacin ba ɗaya ba ne. Wannan shine kawai dalili.
Eh, daga kai ne agogo sarkin aiki. Ai wallahi tallahi in kana da time ina wallahi tallahi kowane irin aiki kake sai ka samu lokaci dai da zaka tafi da ni.
Ana son wani abu nan ina dawowa dai jiya jiyan nan na dawo. Ko ba haka ba dai tsakar dare yau ina dawowa yau dai na zo wajen ki. Ai ku kin san ku.
Shi sa tun yanzu in baka suna ka faɗa min, amma wannan wani irin soyayya ne muke yi kana can ina can.
Abu, ga nan ana ta karance karance. Ke ga tun da kika gama karatun nan ba ki da wani aikin yi kuma sai dai ki kwanta kina karatu, ki zauna kina karatu. To yanzu dai abin da nake so in gaya miki dama shine wannan karance karancen naki ki sarara shi haka. Ya isa haka. Ki daure ki nemo mana wanda za mu rarrafa mu kai ki ɗakin mijinki ki huta.
Anti kenan. Ni irin wa'innan abubuwan suna bani mamaki. Wai daga mutum ya gama karatu shi kenan ba zai iya zauna a gida ya huta ba sai a dame shi wani aure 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 aure. Ni kuma kin ga auren nan baya gabana.
Haba da Allah, me ya fi ɗaki, me ya fi darajar mace kamar ɗakin mijinta? Ai dole kina
Kake nufi? To bari in gaya muku wani abu da baka sani ba. Wallahi tallahi wallahi wallahi biyan buƙata ka shine kwanciyar hankalinka. Kuma kace baka biyan buƙata ta ba, wallahi ta kai da samun kwanciyar hankali har abada. Wallahi tallahi na gaya maki.
Ha ba Ruma. Ai ba cewa ne wai gaba ɗaya wannan kuɗin da na baki su kenan ba. Ki riƙe wannan 20,000 ɗin da na bayar. In ya so idan Allah ya kai mu da daddare na zo sai in kawo miki 30,000 ɗin. Kin ga da aka haɗa jimla 50,000 kenan ko?
Ka sani abin da ya dame ka kenan. Ni ba abin da nake so biyan buƙata ta kawai nake so, ba wani abu ba.
Kin san dole ne in miki abin da ranki ke so. Yanzu tunda na ga kin huce, ya kamata ki ɗan yi min murmushi domin ni ma na ji daɗin.
Wallahi baka isa ba. Ni ma murmushi sai ka ƙara min 10,000 sai ma.
To na ji, na ƙara 10,000 a yi min murmushi. Kai. To na ji, shi kenan. Wannan 20,000 ɗin ma da na bayar, wannan murmushin da kika yi, ki riƙe shi a matsayin man gyaran kuɗin gyaran gashi. Mu biya ta gida yanzu in ɗauko 60,000, ba ma 50,000 ba zan bayar. Mu je in baki a gida. Ni ba na son in ga ranki yana ɓaci.
Ba ka buɗe min ƙofa ba ne?
Abin da kike so. Amma ni kike so ki taka ki shiga mota.
Hausa Fillo da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalili. Hausa Fillo da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalili. Wani ya girma fasan yin sallah, ya musulmi mu yi sallah duka sallah, duk ibadan mu yi babu kasala, haka in mun yi fa ba ma yin illa. Hausa Fillo da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalili.
Dan baɗoɗin yaro dan baɗa yaji zuciyata kan soye mini
Salo, salo,
san raina yake sa in su ojoji ya ka taso hau mota mai rinji.
salo, Salo.
Hausa Bello da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalele. Hausa Bello da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalele.
Sun ki ayi mini miki miki, zan shaida miki cutar ƙaunar ki, sahiba kar da ki fasa niyyar ki, alƙawar tarbiyya taki a gare ki. Hausa Fillo da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalele.
Bello da Fulani, Ibo har ma Yarbawa, don Allah kuma zauna lafiya kun ji kalele.
Kai nake so ɗan daɗi
Ruwan san kasa ya cika damdam salo. Bani so ai kasa landan kasa landan salo. Na fi so ai damdam ai damdam dam salo. Wasu filo da Fulani Ibo har ma Yarbawa, dan Allah kuma zauna lafiya kun ji kalele. Wasu filo da Fulani Ibo har ma Yarbawa, dan Allah kuma zauna.
Anti, dama ba wani abu ba ne ba, a gida ne aka ce da wanda nake so. Shi ne ni kuma na ga ba wanda muka fi dacewa da shi, kuma idan muka yi aure za mu samu kwanciyar hankali irin gaskiya ɗan gidan Magajiya matar Malam Zubairu mijin.
Abu, ba ki da hankali ne? Haba Abu, Abu, ba ki da hankali ne? Kin taɓa ganin inda kifi ya rayu a cikin turɓaya? Me zaki da ɗan talaka?
Zai iya rayuwa mana, in har zai samu kwanciyar hankali.
Wannan karan shi kifin babu wata rayuwa ta kwanciyar hankali da zai samu. Sai dai ruwan mai kyau ne. Ko mai kyan ne ma sai an sami kyakkyawan masunci. Haba Abu. Wani samari nan ya ka.
Ta na tambaya dai.
Shi wannan ɗin da kike magana, shi wannan Kabirin, ai kanin matar yayana ne. Na fi ki sanin sa a kansa, shi kansa yayan nawa yi wani hali yake ciki yanzu. Can kuma aka bi silsilar dangin nasu, gonar babu, makwabtan babu, gonar babu, tumakin babu, ke ƙarshen ƙarshe ma gaya miki ma dangin su gaba ɗaya ma babu.
A kawai.
Kaba da Allah dan Annabi.
To wai ma ni abin da nake so, haba, haba Abu. Ai ke auren irin ki yanda Allah ya yi miki sura halitta irin wannan tsaleliyar yarinya Abu. Ai auren ki in an ba an zagaya an birkita Abu. Sai mai dan ƙararriyar jin wanda ya tada kai da miliyoyin kuɗi, wanda yake faɗa ake ji, wanda duk inda ya ratsa sai an waiga an kai. Mai irin narka kan gidaje ba ɗaya ba ba biyu ba, sai an tafi irin 10 irin ba iyaka Abu. Shi ne mijin auren ki, ba wanda zai nemi abin da zai kai bakinsa da safe da rana da daddare ya rasa. Wanda kike nema ko aikin yi fa ba ya da shi.
Anti, kin ga yana da sana'a fa, yana zuwa tasha ya ɗan abun nan.
Ji ba. Ji ba.
Kin ga ke tashi, tashi da Allah.
Wannan yarinya na kin so samun kashin zuciya ta yana mun daɗi.
Kin ga ke tashi, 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 tashi je ki. Kai.
Kai, wata ran za ka yi lalace. To wai ma an Sa'adu, me yarinya za ta yi da ɗan talaka fitik? Yau in an kai mutum wannan shine wai ake cewa wai ka sayar da akuya ta da tana ci maka danga. Yanzu an ɗauke ta an bata shi a zaman miji, sai an dawo kuma mu kuma ginduma ana da Allah da Annabi mu ba da na abincin da za a ci na safe mun ba da, sai an dawo kuma mu kuma ginduma ana da Allah da Annabi mu ba da na abincin da za a ci na safe mun ba da a ce na dare babu.
Ai take take kenan.
A'a,
Shi yasa za a biyo ko?
ba zan ma iya wannan gaskiya.
To ai ni da ƙarfi na neme ki.
To ai ina jin kasan su yara ne ba su fuskanci haka ba saboda tsabagen wauta. To ni ai ni wallahi tallahi Sa'adu, ni da talaka haihata haihata ko hanya ba ma son mu haɗa da shi.
Shi yasa kullum nake addu'a Allah ya ɗore min da arziki na.
Amin dan imani.
Saboda in na karye tafiya zai.
A guje kuwa.
Kenan ka ba ki da kyau. Na ji labarin fa daula ta samu. To wai shin me dalilin da za ki auri Uzaifa ba? Ai ba san shi nake ba, ni me zan yi da shi? Ha ba, ki ma kin sani. Ni kawai runs ne, ni kawai kuɗi bishasha. Kin gane? Ina gama cin kuɗin sai na gama samun abin da nake so, ina gama biyan buƙata ta kai tafiya zan yi in fasa kai ni ƙyale shi gefe garin na kwana da shi. Shi ya ma isa ya gina ce shi yana so na, ke ma kin san irin runs ɗin da nake buga a garin nan, ba ma garin nan ba, outside country nake fita. Nake gaya miki. Dama akwai burina kawai da nake cimma ne, ina son cimma burina ne, ina gama kuma kawai fita tafiya ta zan yi. Kuma na gani ma take taken sa ma ina so. Kin gane? Kin gane abin da nake nufi.
Shi ne fa.
Bari in gaya miki wani abu. Ashe dai kin gane.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تذكرون. وكم من قرية أهلكناها فجاءها بأسنا بياتا أو هم قائلون. فما كان دعواهم إذ جاءهم بأسنا إلا أن قالوا إنا كنا ظالمين. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون، ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون. يوا ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. قال أنظرني إلى يوم يبعثون. قال إنك من المنظرين. قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم ومن عن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين. قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين. ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. ووسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. قال ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صدق الله العظيم. الحمد لله.
Abu ya yi
لا وسلم an samu ruwa ko?
An samu abu na nan ka. Za ma ci ruwa ne mu gaisa maka.
To,
Ya kyauta. Sai ga wannan.
Ba ka gajiya Rabi? Allah shi albarka. Allah shi albarka. Allah ya kiyaye ku. Allah ya kiyaye hau. Allah ya tsare. Allah ya kyauta kuruciya. Ya kaba komai na gode. Allah ya kyauta kuruciya. Madalla, madalla. Sarki.
Kishiyata wannan jagos ɗin. Kin manta abin da ya kawo ni gidan ne? Ko kin manta abin da na zo yi? Ni yaushe zan tsaya in ɓata lokacin ma bar ta raɓe ni balle ma ta sa abin da take ciki. Da sai ƙasar duniya. A ai bai zai yi ba. A ina ai bai zai yi ba. In ta sai dan ba da kuma ba da oda ayi kaza sai dai ayi. Ba ma taɓa ganin ta ba.
Kai, amma bakin birge ni wallahi tallahi.
Dole nuna iko daga dara mana. Ke ki san ta yaya na shigo gidan.
Ai lokacin ki ne, kin san aka ce lokacin samu kowa ya kira shi ko ba
Ke da bani kan nake gaya miki. Ai ni ras na zo yi kuma ina gama ciwon buri na gaya miki fasa zai. Ni London ma nake.
Yanzu yaron nan sai ka ce mai, sai ka ce mai, ni ban taɓa ganin mai irin wannan. Ya sunansa ma? Eh?
Ni menene sunan shi? Ita sani dai.
Kai, wannan masifa. Ka hana ni sakat. Kin ga ya turo min Aminu na isa. Ya turo min makocin ni ma wannan na bakin wannan ƙofar gida ɗin nan shi ma sai da ya same shi ba su yi magana. Wai dole ne? Dole ne sai an yi da shi ne? Haba abu.
Wani dai Sa'adu ban gama me aka ta gani a cikin wannan mutumin da take ta nace ko kuma ce nace mata.
To wallahi ban ji ba ban gani ba ki ba shi ba na so. Na tabbata ba san su kike ba ko?
Wallahi ya ina son shi.
Ai kaji. Kaji kuma.
Allah ya kyauta.
Mutumin nan an nuna miki abu, an nuna miki abu. Yanzu talauci ne kika san a gindin sa ya ƙare. Wannan mutumin ana daɗa wayar da ki daga shi kafatanin dangin sa Allah bai wadata su da arziki ba. Abin da za a ci ma ya gagara, amma abu wai daɗa nuna miki hanya kike kina daɗa kauce kina bin
To ni dai wallahi na rantse ba ƙanwata ba hanyar talauci. Da lafiyar mu da na hali. Ki nemi mai mai, ki nemi inda za ki huta, ki nemi inda mu ma za mu ce eh lalle Allah sa albarka.
Eh gaskiya gaya mata. Gida kika zauna ke kanki sai kin zo kin yi alfahari da inda kike zama.
Amma ba wai a ce mutum ya je gobe ya yana dan Allah a taimaka masa ba, ka dinga sa suturar da in wani ya juya ya kalle ka, in ya sake zuwa ba zai ƙara kallon ka ba. Ba ki tsaya ki yi tunani a kwakwalwar ki mana ki gani. Wallahi dukkan nan da kike takama da shi har kika shiga gidan talaka, wallahi tallahi kwalta ta fi ki daraja. Don wallahi sai a kalli kwalta ke ba a kalle ki ba.
Ina kwalta a wani lokaci za ki ga tana sheƙi.
A to ya da sai wahala kin zo kin zume kin bi kin lalace haka kawai.
Ai da gatan ki Ai da gatan.
A wurin da zaki je sai kina juyi kina zama da kyar kina tashi da kyar kin cikin tada kai.
Kuma sai ki ce salamu alaikum mu gaisa ko? Ko ya kike wani abu kin mai da ni wani
Ashe dai ba daɗi. Na ce ashe dai ba daɗi tsohon mayaudari. To wallahi tallahi ba ka ci ga maka me ya kaka ƙofar gidan me ya kawo ka. Wallahi in baka tattara ina ka ina ka tafi ba in ba sai na sa an naɗa maka na jaki yanzu baka ce me nake. Mayaudari. Ai ta ji abin da ka je ka gaya Jamila ta gaya min.
Ni an gaya miki abin ni an gaya miki ina neman Jamila.
Ta faɗa ka ji kana neman Jamila ban sani.
Wace ce Jamila? Ya zaki ma haka? Ni inda na san wannan yarinya da ta zo ta ce in mata kwatance kasuwar Kurmi. Ni inda na san wannan kwatancen zai ja min wani abu da ni ban mata ba. Kuma ina ganin na aikin lada me kun ke ki ganna ma ki gode mu.
Nan Jamila ta gaya min tace ka zo ka ce kana son ta tun wulaƙanta ta tace ba ta son ka shine ka tattaro wannan akulayen kafa na ta gaya min tace ka zo ka ce kana son ta tun wulaƙanta ta tace ba ta son ka shine ka tattaro wannan akulayen kafa na ka zo na to haka zaka juya ka bayan ni.
Ke kanki kawai ke ma baki amfani da tunani ba ne.
Wallahi na yi amfani.
To amma duk da haka dai ya haƙuri dai saboda ni dai ba zan tsaya ba, ni ba zan so wani ta wani haya haya ba. Amma ranar da Allah ya kawo ga ni ga Jamila ga ki, to sai mu yi ta abin nan. Kuma ni na ɗau alƙawari za ta zo in na faɗi magana ta ƙare ta yana farfasa mata baki. Zan miki bayani.
Me ya kawo ka me ka zo yi? Eh, bacin na ji labarin cewa kai aure, amfani me zaka min yanzu me ka zo yi? Don Allah ka ja motar ka tafi. Ba na neman kuma baka da wallahi wallahi baka da imani kuma baka da mutunci. Kuma ba haka ake yi ba. Ya za ka aure baka gaya min ba? Eh?
Ba haka ba ne, tunda har ke gana taso na zo gurinki, ai kin san akwai ƙauna. Wannan auren da aka ce miki na yi tabbas na yi, amma iyayena ne suka takura, kuma su suka yi auren, ba ni ne ba, su suka yi aure. Sun takura, sun liƙe suka takura ni na auri wata yarinya. Amma fa yanzu nake so ne auren soyayya, ma'ana in auri wadda nake so take so na, shi yasa na zo gurin ki ki bani haɗin kai mai auren mu. Ko ni ma na ji daɗin rayuwata a cikin gidana. Me kika ce?
To shi kenan ka tafi, zan yi tunani a kai.
Ba ki tunani a kai?
Na ce maka ja motar ka tafi zan yi tunani a kai.
To da Allah ki natsa ki shawara ki bani haɗin kai. Yanzu yaushe zan da kenan?
Zan kira. Na gama shawara.
Za ki yi waya? To shi kenan sweetie. Na gode ko ki karasa cikin gida. Na gode.
Ofis da wasu kadarori na da takardun banki na gaba ɗaya zan tabbatar miki a hannunki. Komai za a yi a cikin gidan nan sai kin sani. Idan kuɗi za su shiga kin sani, idan za su fita kin sani. Saboda haka mu je ki karɓa. Na kake so kake so. Zo mu je, zo mu je, zo mu je kake fa.
Wallahi.
Ina fasfon nan?
Babu.
Babu.
Wallahi yanzu ma daga gurin su nake, sun ce wai sai dai an jima a ƙara dawo.
Kin ga idan wannan abin ba in tafiyan nan ni zan yi tafiya ta
Ba haka ba ne ba, na gaya maka suna suka ce ba su gama ba, ba zai ga 12 ba. An jima suka ce da an karɓa, ni ba zan so ka tafi ka bar ni.
A to kin ga ni bari in gyara. Idan abin nan bai samu zuwa 12 na ranar gobe, ni zan yi tafiya ta barci.
Ta yaya rufe mutane ba? Ban sani ba, banza sha sha sha. Na aure ki kawai domin in huce takaici amma a banza.
To me kake nufi?
Me nake nufi? To bari in baki labari. A duk waɗanda muka yi aure tare da su da wanda ma na riga su a yin auren, har yanzu kowanne yana da ƴaƴa amma ban da ke. Ba abin da kika sani in ba ta cingan, ci alewa, chocolate, yawon banza kin fita. Ba ki kin ga mutane wani maganar banza.
To ni za ka zarga, ai ba laifi na ba ne ba, ka zargi kanka. Ka gane da ni ba juya bace ba, wallahi tallahi ba juya bace ba. Ku ba mu da dangin juya, yan juya a cikin gidanmu. Kana ji na da haka wallahi ba so na kai musulmi ka ishe na gidan nan, wallahi wallahi ka ishe ni. Wallahi ina gaya maka ishe ni, ina gaya ma.
Ni kike ga wannan?
An gaya ma, an yi ma sai kuma me?
Ni?
Eh.
Kyale da Allah, ni ba wani magana da zan yi.
Eh, dama sai da sanan hauka zuwa yawu. Tun da ka zo ka fara mun magana wa yan gidanmu menene ana takura ana menene, dama shi abin da kake so ka zo ka nuna kenan kai ma. Kai ma yanzu ka zagayo ka zo gidan namu.
Ina so kuma Allah ya haɗa mu yarinya tana so na ina son ta. Saboda haka so nake maraya sunna da ita.
Ka san na gaya maka na ce hulɗar mu da kai za mu iya yanke ta in kace za ka shiga harkar gidanmu.
To ta yanke.
Saboda haka ba kai ba kan wata, na gaya maka. Ba kai ba zuwa gidanmu. In ba haka ba wallahi zan fafasa maka baki. Za ka yi ba wa zaki.
Kuma wannan yarinyar da na fara santa ba yadda za a yi da ni. Na riga na yi nisa ta yi nisa. Kuma akan yarinyar sai da in kashe ni za a yi.
To wallahi za ka yaba wa zaki.
Eh eh.
Ba za ka rabu da ita ba.
Eh.
To ka za ka ga abin da zai faru a kanka.
Me zai faru da ni?
Za ka ga abin da ba ka bi nuna ba kai ba kai.
Wallahi ba abin da za Kana nan zan aure ta kuma wallahi ɗauko jaririn mun nuna mace an jima.